Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan wata hanya da ake siyan data mai arha, wato yadda za ka sayi data mai arha mai sauƙi. Duba da yadda mutane suke yawan amfani da data a wannan lokacin, so za ka ga mutane da dama suna buƙatan su sayi data mai arha amma ba su san yadda za a yi su siya ba. Dole ce ta sa za su riƙa siyan data mai tsada. So duk da dai wasu hakan baya damun su, amma na tabbatar wasu hakan yana damun su, saboda za ka sayi data misali 1 gig sai ka ga ka saya kusan ₦500 ko 450, to kuma nan da nan za ka ga datan ta ƙare. So shine muka ga ya kamata mu kawo wata hanya da za a riƙa siyan data mai ɗan arha haka yadda mutane za su ɗan ji daɗi. Wato mun kawo wannan tsarin ne a kan layin MTN, sannan duk wanda yake da MTN zai iya moran wannan data mai arha. Sai dai kuma matsalan guda ɗaya ne, shine sai masu MTN Pulse. Duk wanda yake da MTN Pulse to zai iya siyan datan nan. Za su siyar ma da data kimanin 1.2 gig akan ₦150 kacal. Sannan kuma za su siyar ma da wato ainihin 350 MB akan ₦50 shi kuma. Na 350 MB sati ɗaya zai iya expire, sannan 1.2 gig na 150 shi kuma zai yi kimanin kwana 30 shine expire ɗinsa zai cika. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina roƙon alfarma idan baka danna alaman subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Da fari idan kana buƙatan ka sayi wannan data mai arha, kai tsaye za ka zo filin kira kamar haka, kamar da yadda aka saba. Misali kana da ₦150 a cikin layinka ko kuma ₦50, ya danganta da na naira nawa kake son ka siya. Abinda nambobi da za ka yi amfani da su wajen siyan wayannan data masu arha shine *344 sai hash, *344#, sai ka danna gurin kira. Ok, kai sai zai kawo maka wannan zaɓi, ga nan zaɓuɓɓuka da dama. Kai tsaye za ka zaɓi number 2 inda aka rubuta special data plan for MTN Pulse. Kai tsaye sai ka danna 2 kenan. Kana danna 2 sai ka tura sending. Kai tsaye za su ce ma ka zaɓi 1 domin ka sayi datan nan. Za ka zaɓi number 1 inda aka rubuta buy data bundle ɗin nan, sai ka tura. Ok, kai tsaye za ka ga gashi nan sun kawo ma wannan guri. Number 1 shine 350 MB weekly bundle, sannan number 2 shine 1.2 gig shi kuma 30 days bundle, kamar dai yadda muka yi bayani a can farko. To misali yanzu sai kake son ka siya na 1.2 gig ɗin nan, kai tsaye za ka zaɓi number 2 sai ka tura. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan sun kawo rubutu kamar haka: you will be migrated to MTN Pulse plan to enjoy 1.2 gig MTN Pulse monthly plan for 150 naira valid for 30 days. Kai tsaye idan ka amince za ka siya akan ₦150 sai ka danna number 1 shine process. Idan kuma na 350 kake so shi kuma bari mu koma baya. Ok, bayan mun koma baya shi kuma idan na ₦50 kake son ka sayi datan, kai tsaye za ka zaɓi number 1 kamar haka sai ka tura. Shi kuma gashi nan suna bayani za su sayar maka da data MB 350 akan ₦50. Kai tsaye shi kuma sati ɗaya zai yi. Idan ka amince za ka siya, so sai ka danna musu 1, ka danna process ɗin nan kenan. Shine za su siyar maka da wannan data. Amma kar ku manta wannan datan yana amfani ne akan layin MTN Pulse kawai.
Baya yi akan sauran tsarukan MTN. Duk wanda yake tsarin MTN Pulse dai zai more wannan MB data ɗin cikin ikon Allah. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ku manta, idan dai ba ku danna subscribe ba, ku taimaka ku danna mun alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, na gode da kasancewa da tashar Malmana TV. Thank you, sai mun ƙara haɗuwa wani sabon bidiyo.